Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 12. Tarko, tarkon so tarkon ƙauna. Kano, Najeriya. Ayye mama, ayye mama, mama ye iye, ayye mama labo labo, mama ye iye. Da aure yana raka aure, mama ye iye, da na bi ki mun tafi tare, mama ye iye. Kandala ta cigaba da rera waƙarta tana jefa ɗan wake. Girkekiyar mace ce da ta doshi 50 a duniya. Fuskar tana ɗauke da fashin goshi. Yanayin fata jikinta yayi haske irin na bleaching da kuma dabbar dabbar na tabubbukan da bleaching ɗin ya bar mata. Lebunta sun yi baki sidik saboda shan taba. Jikinta sanye da wata atamfa ko ruwa da aka yi wa ɗinkin zurmin mai riga mai aljifai na sa kuɗi. Fuskar ta baya Buba fallasa, tana jefa ɗan wakenta na sayewa da yi suna. Daga wajaje daban-daban ake zuwa saya a wani kango da ta kama. Tana da ƙananan ma'aikata masu zuba mutane da miƙa musu. Kandala wata tsohuwar karo ce da duniya ta yi mata atishawar tsaki, daga ƙarshe ta ƙarke da sana'ar ɗan wake. Ba wai ta daina ƙananan iskanci ba ne, kawai dai yanzu duniya ba ta tata. Daga gefen ta kaɗan Ruki ce kwance akan wata tabarma tana ta bushe bushenta na iska. Sanye take da wani wando tiri kwata da ya kame ta tsam, ta sa wata riga marar hannu. Duk wanda ya shigo kangon nan yakan zuba mata ido cike da mamakin rashin kunyarta, amma ko a jikinta. ‘Yan iska kuma zaune gari banza ke jifanta da fito ko yabo, amma babu wanda ta kula. Sai mata ƙara miƙewa ta ɗago kafaɗa tana karkaɗa ta a hankali. Duk namijin mutanen nan masu siyan ɗan wake su fice bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Wajen ɗan waken Kandala wani waje ne da Ruki ta mai wajen nishaɗi. A nan takan zauna idan ba ta son magana da mutane, tana so ta kaɗaice ta tunanin tunaninta na duniya. Haɗuwar jininsu da Kandala ya sa ta mayar da gurin gurin zuwanta, ko banza ta mata hirar duniya. Tana wannan kwanciyar ta lissafa waƙoƙin da Kandala ta rera a zamanta na ƙasa da awa 2. Ta rera sama da 20, tana kanta 21. Shin wannan mata tana da matsala kuwa? Ta ɗauke tunaninta daga kan waƙoƙin Kandala ta koma abin da ya shafe ta. Burinta a duniya bai wuce ta kai wa maƙiyanta farmaki ba, to amma ta yaya? Ta zata yanzu ta gawarta ta kai matsayin da za ta iya fito na fito da su, to amma abin ya gagara. Gashi ba mata da wani takamaiman labari a kansu. Idan ta idan Ilyas ta Daberu ko wani da ya dangance shi to kashin su ya bushe. Muryar Kandala tana aiken wani yaro shi ya tsaye mata da tunaninta. Kai aje kwanan ka a nan aike ka. Ta zara hannu a ɗaya daga cikin aljifar rigarta ta zaro ₦20 ta baiwa yaron ta ƙara cewa, maza ka je ka shagon namar ka siyo min taba Rothmans, idan ka siyo min Benson sai na ci uwarka. Ta ƙarasa tana nuna masa ɗan yatsan ta sababa alamar gargaɗi. Sai daga baya ma ta ƙare wa yaron kallo ta washe haƙura ta ce, au, au, ashe ma iso ne wajen tabawa. Ai ga idan nan irin na uwarka. Maza je ka kafin ka dawo an zuba maka. Yaron ya fella a guje. A wannan lokacin ta gama jefa ɗan waken ta ɗaure a hannunta ta goge a jikin atamfarta. Masu saya sun fara raguwa. Dan iso ya kawo mata taba ya ɗauki kwanan ɗan waken sa ya tafi. Mutane suka watse saboda ɗan wake ya ƙare, sai masu taimaka mata da ke wanke-wanke. Zaune take akan kujera ya tsugunno, ta kunna wannan tabar ta fara zuƙa a hankali. Sai ta karkato da jikinta gaba ɗaya tana kallon Ruki ta ce da ita, yarinya ki bar zuƙe-zuƙen nan kake je ki haukata kanki a banza a wofi. A hankali Ruki ta ɗago da kwanciyar da take ta ƙura mata ido da lumsassun idanunta. Kallo ne take mata na ke me kike yi? Kandala ta yi murmushi ta ce, kin ga wacce mahaukaciyar ta bargazuzu ta baki rawun ɗin can? Billahi lazi a gabana ta zo garin nan shekaran baya, babu irin tashin da bata yi ba. Idan kika ga yadda mazaje ke rababinta za ki sha mamaki. Har ƴan ba na iyakance wai ta dalilin ta ne wani gwamna ya shimfiɗa mana wannan titin da ya shigo unguwarmu. Ita ma ta kafa wannan bushe-bushen da shan ƙwaya. To kin dai ga ƙarshen ta nan. Tun tana hukarta a cikin gida har ta fara yawo. Ni abin da yasa kenan daga taba ban ɗara ba. Ita ma dan ta zame min jiki ne. Ruki ta yi wani murmushin takaici ta ce, to ita taba kin san illar da take yi? Da gargaza huhu take. Ba ki ga ko jikin kwalin ba masu yin ta sun aibata ta da cewa mashayin da za ta iya kawo musu mutuwa ƙananan shekaru? Taba ita ma ai bala'i ce. Maimakon Kandala ta kula ta sai ma ta cigaba da zuƙar taba tana fitowa ta hanci ta baki. Suka yi shiru na 'yan mintuna har suka daina jin kwaramniyar masu wanke kwanuka. Su ma sun gama Kandala ta sallame su, ya rage daga ita sai Ruki a wannan waje. Ta murje ta ba ƙasa ta ƙura Ruki ido ta ce, ke ‘yar wani gari ce? Ruki ta sharaf ta ce, ni asali na aika zaure ce a can jihar Jigawa. Babana ɗan wani ƙauye ne mai suna Karkarna. Bahaushe ya ce usul. Kandala ta buga tsaki ta yi mata kallon uku saura kwata, ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, ke yarinya, kallo ɗaya ne muke na san ke jinin zabarmawa ce. Baki wuce Maraɗi, baki wuce Zandar da kewaye. Ni kuwa kin gani nan, uban da ya haifi uwata ma cikakken ɗan da Magaram ne. Ruki bata kula ta ba, Kandala ta gyara zamanta ta ce, kin gani nan, bani shekara ta 30 a bare ki. Ba wani abu ne ya fito da ni ba sai sanadin fyaɗe. Na taso ina marainiya ta a hannun wata goggona. To mijinta shi ya fara lalata ni. Tunda uwata ta kawo ni duniya ban taɓa ganin azzalimi irin Alhaji Isa ba. Ina kankanuwa ta ban fi shekara 15 bai fara min fyaɗe a cikin gidansa. Gashi lokacin akwai ƙarancin shekaru da ƙarancin wayewa a lamarina. Sai ya shigo da zarme mai wuƙa ya ce idan na faɗi ma goggona sai ya yanka ni. A lokacin babu wani abu da nake tsoro sama da shi. Haka ƙuruciya ta sa na ja bakina na gum, amma kamar an tarwatsa zuciyata. Da na gaji ranar na samu goggona na gaya mata, ko da za ta cece ni daga wannan rayuwar. Kin san me ta ce? Ruki ta girgiza kai tana tuno abubuwa da dama, idanunta suka fara hasko mata ali. Kandala ta ce, sai cewa ta ina yi wa mijinta shari. Ta kafa duka na da kyar makota suka cece ni. Ba irin tsinuwar da bata min ba a ranar. Har da ce da ni butulu na zama kaza ciki goge bakinki. Ba fa kwana biyu ba ko ta kama shi da idan tana ƙoƙarin haike min.
Amma kin san saboda tsabar son zuciya sai kira na ta ɗaki ta ce wai ne shiru kan na faɗa wa kowa saboda Alhaji Isa babban mutum ne. Idan na tuna mishi asiri kamar na tuna wa kaina ne saboda uban ƴaƴanta ne. Amma za ta ɗauke ni ta kai na aikata birni. Da kin san tarkon da fyaɗe ke jefa zuciya wanda aka yi wa, to da baki yi fatan ya faru ko da ga maƙiyinki ba Ruki. A irin wannan bakin ciki ne fara yawa a raina na kashe Alhaji Isa. Barin irinsa a doron ƙasa ai ba ƙaramin fitina ba ne. Kandala ta ɗaga kai tana kallon sararin samaniya na wasu 'yan daƙiƙu sannan ta mayar da idan ta ƙasa ta ce, ina ma za a ji labari na iyaye su hankalta. Ina ma za a ji labari na ake biyo 'ya'ya haƙƙi. An jefa rayuwata a cikin haula saboda maraici na. Tun daga lokacin da ƙudurta a raina sai na gurgunta rayuwar duk wanda ya kusance ni. Tun da kaina aikata bata ƙara bi ta kaina ba, ni kuma ba marmari nake ta ce na zo na koma gida ba. Na riga na ƙudurta ni da gidanta har abada. Don haka daga gidan aikata gaba kawai na ƙara. Ina ƴar ƙanƙanuwa ta na tsinci kaina a karuwanci. Ba so ne ba, ba kuma so ne na balbalce ba, amma rayuwa ta fi ƙarfi na. Ba da yadda zan yi ba ni kuma da inda zan je. Kin gani nan? A yanzu na fi shekara guda cire ɗauke da cutar ƙanjamau. Amma fa shan magani na nake akai-akai ba tare da kowa ya sani ba. Kuma har yau ban fasa ta'ammali da maza ba. Yanda na kwasa kowa ma ya kwasa. Ai kowa ya kwana lafiya shi ya so dan uwatar. Ruki ta kura wa Kandala ido ta rasa matakin da za ta dora ta a zuciyarta. Maganar fyaɗen nan ya tsaya mata a rai. Fyaɗe? Ina ma wanda aka yi wa fyaɗe na da murya. Ina ma, ina ma. Irin soyayyar da ake bugawa tsakanin Idi Maina da Liba, dan kallo sai ya riƙe baki. Liba ta makalkale shi ta yi masa da baibayi a cikin salo, hilata da yaudara irin tata. Har yanzu mana baya iya zuwa ko ina sai ya ratayo Liba a jikinsa ta masa rakiya. Sosai shi ɗan ya shiga al'amarin nasu, yayi rawa ya juyi har yanzu mana ba sa komai sai ɗiban albarka. Idi Maina mai samu ne don ko duniya na yin sa a lokacin akwai ƴan kwambai a aljihunsa. Sai da Liba ta tabbatar tana tatike shi fiye da zatansa, shi kuma ya makance a jarabar karuwa ya watsar da matansa na gida. Da yake duk abin bautar shi ɗin ne sai suka gamtse suka zama tif da taya. Har ƴar maduwa ya kance, ki tatike shi ki masa kat. Ai duk wanda ya ce bariki zai yi, ai ba uwarsa ta turo shi ba. Kar ki tausaya masa ko na misƙalar zarratin. Kowa ya ci dubu ai sai ceto. Kowa ya tuba don wuya ba lada. A daɗe ana yi sai uban da ya sa kansa. Tun da ya ce zai haɗi gatari to sai a saka masa bota. Duk shegen da ya fasa baya ƙaunar uwatar. Wannan ne ma nasu da Idi da Liba ta ƙara wayewa don ya san ta kan duniya. Kacokan ma sai ya ɗauke ta ya kai ta Abuja suke sheƙi ayansu. Yau yawan lokuta sai ya kashe wai sakan matansa su dame shi da kira. Ya yi nisa ƙadangaren bariki sun ɗaura masa laya. A Abuja irin mahaukatan kuɗin da yake kashe Liba ba a magana. Ba su joint joint ba su club club. Daga baya ma har dalle ta da mota sabuwa fil yar yayi. Ranar da suka dawo ta da mota ta gidan Hajiya Kubuwa. Sai yar mada aka siyo lemo fanta aka fara mata wanka suna cewa. Cewa yake da kyau Liba shegir wutsiya. Kowa ya hango ke ta to dama uwarsa ta ce je ka gani tsinanne ne. A hayye yau ina ganin abin da ya ishe ni abin zama ya mutu ya bazzani. A ranar wata Alhamis Idi mai ne ɗauki Liba a mota suna yawan tazubar. Yau ma wajen cin abinci suka je suka cika tumbinsu. Suna hanyar dawowa ta ce ya biya da ita wani shagon sayar da kayan kwalliya. Sun ɗauki hanyar kinan sai shi ta yi ƙara. Bai cika son amsa kiran waya ba idan yana tare da Liba, musamman ma da ya san ba zai wuce matansa ba. Don haka sai kamar ya share sai kuma ya duba suna. Cikin sauri ya rage ƙaran sautin rediyon da ke tashin wata waƙar P Square. Ya dubi Liba ya gaya mata ugansa ne ke kira. A hankali ya ɗaga wayar da hello sir. Bata ji abin da ake cewa ba amma dai ta gane kamar faɗa ake masa. Bayan ya ajiye wayar ne ya kalle ta da ya ɓace ya ce, "Ogana ne yake nema na a ofis yanzu yanzu, kuma ya zama dole na amsa kiransa na gaggawa. Dan gaskiya shi in dai akan aiki ne baya wasa." Liba ta taɓi baki irin na shagwababbin 'ya'yan taɓara ta ce, "To baby ni yanzu ya za ka yi da ni ka san fa gobe ina da bikin ƙawata Hannatu kuma da kayan zan yi amfani. Gaskiya ni gaskiya." Sai ta fara bige-bige da kafafunta. Ya dan fara rikicewa a rayuwarsa ya tsani fushin Liba. Yana ƙaunar yarinya kamar ba gobe. Ransa ya fara raya masa abubuwa da yawa game da ita. Shin ko dai ya aure ta ne ya ajiye ta a Abuja? Idan ya so ragowar karabutin matarsa sai ya ba su a can garin da suke, sai ya ke leƙa su lokaci-lokaci. Da irin wannan tunani ya shafa fuskarsa a hankali ya ce, "Haba gimbiyata, kin san fa in ba dan dole ba zan je kiran nan ba. To amma magana aiki ce ogana kuma baya wasa da aiki. Ni fa so nake ki zama tawa ni kadai. Ki kwantar da hankalinki, I'm all yours." Cikin shagwaba ta fara cewa, "To yanzu ya za a yi sai dai mu je na raka ka daga nan sai mu wuce." Ba zai iya musu ba, ya ce mata to, suka wuce ma'aikatarsu. Da suka yi fakin ya ce ta jira shi zai je ya dawo, ta ce za ta bi shi, suka fito gaba ɗaya. Ba da hakan ya so ba amma ba yadda ya iya. Tunanin ogan sai yake koyo kuma da wace ya zo, ya ga sai zazzaga masa masifa yake. Sa'annan baya so ya shiga da Liba office ɗinsa amma ya san ba za ta amince ba. Ya san ogan nasu ɗan hannu ne, don ko da can ya san wani kawali da ke kawo masa mata jefi jefi. Bai tsunduma a harkar ba amma dai ya san yana taɓawa. Ba ma wannan ba, shekarun baya wane ne kai ogansa tashi a Lamiraj? Haɗaɗɗen wajen cacan nan da ya ƙaurin suna. A ɗan shekarun nan ne ma ya ɓace ɓat. Baya ganin sa kwata-kwata ko me yasa? Oho. Yanzu da suka doshi ofis ɗin da Liba sai ji zuciyarsa ta cika da waswasi. Ba wai don zubewa mutuncinsa ba, sai don kafa ogan nasa ya gani ya kyasa. Ko da yake shi fa ogansa mai tas ne mai ɗan banzan ra'ayi. Sai a kawo masa mata 10 ya ce ba su masa ba. Ba lalle ma Liba ta burge shi ba. Da wannan tunani suka doshi ofis ɗin. Tun da Liba ta shiga katafaren ma'aikatar jikinta yayi sanyi. Dama a nan Idi mai ne yake aiki? Lallai, ashe arzikinsa ya kai haka? Ashe ma bata tatsi komai ba. Da sauranta, dole ne ta san da za ta yi ta raba shi da komai. Daga ƙarshe ta kora ɗan banza, amfaninsa ya ƙare. Sakatariya ce ta yi musu iso suka shiga. A jikin ƙofar ta ga an rubuta The Chairman AIT. Shigar Liba wannan ofis sai ta ji kamar ta suma.
Tunda take shige shigenta ofisoshin yawon ta zubar, bata taɓa shiga wanda ya kai wannan haɗuwa ba. Komai na cikinsa ruwan toka ne, ga wani bala'in sanyi da yake busawa kaji kamar ba a ƙasar kake ba. Lalle wannan ogan ba ƙaramin tsoho ba ne da ya tara kuɗi tsaba ba. Idi mai ne mata mazauni a wasu kujeru da ke ofis ɗin, shi kuma ya ƙarasa tebur ɗin gaba suka fara tattauna abin da ya shafe su. Ogan ta yana cewa, "You have to be careful, very careful." Dago kan da Liba za ta yi idan sai ya carfi haɗe. Wani irin shock ne ya ziyarce ta, wanda saura kirista faɗi daga zaune. Ya ɗauke idansa suka ci gaba da maganar su, ita kuma ta zuba masa namujiya. Wane ne haka? A zatanta za ta ga tsoho tukub, kawai sai ta ga wani matashi mai jini a jikar ba zai haura shekaru 35 ba. Baki ne daga gani dogo ne, ya ajiye wani gemu da ake wa laƙabi da kwata miliyan a fuskarsa. Yana sanye da wata baƙar kwat da takalmansa sau ciki, kallo ɗaya za ka yi musu fallasa tsadar su. Jikinsa ya nuna alamar hutu da jin daɗi, ga daga ganin sa yan miliyoniya ne. Kanta ta je yana juyawa, ta ƙare masa kallo da wasafa tunaninsa. Tunda take a duniya take haɗuwa da maza kala-kala, bata taɓa ganin wanda ya kai haɗuwar ogan Idi Maina ba. Ko masa sha'awa yake bata. Ta rikice ta ɗimauce a cikin wani tarko-tarko irin na so. Ashe dama haka so yake? Ashe da mutane suke cewa so ashe da gaske suke? Ashe akwai shi? Haka yake dama? A yau ta tabbata so gaskiya ne, domin ya dana mata tarko kuma ta kama har iya wuya. Tunda take shana wata bata taɓa tunanin yin aure ba, to amma yau da idanta ta ga miji. Ta ga miji na nuna wa sa'a ko ana hama za hama ta sai ta mallake shi. Sai ya so ta kamar yadda take son sa. A yau ta ga abin so abin ƙauna. A dalilin son wannan gayan da son aurensa, har suka bar wannan ofis ɗin da tunani ɗaya a ranta. Zan mallake ka ko da abin da na mallaka a duniya zai ƙare. Ko da duk mutanen duniya suna so ko da ba sa so. Ko bayan sun fita daga ofis ɗin Liba na waiwayensa a sace, da tunanin za ta masa zuwan bazata, daga nan ta yi masa kamun kaza kuku. Shi kuma ya ci gaba da ayyukansa, daman gwanin aiki ne. Wayarsa ta yi ƙara ya ɗaga da sauri ganin mai kiran. Wani private detective ɗinsa ne. Ya ce yaya ake ciki, any progress? Daga jin amsar da ya bashi bata masa daɗi ba. Ya ce har yanzu ba wani information? Idan nan da sati 2 ban ji wata magana ba mai amfani, I will fire you. Kit ya katse wai yana huci, dama zafin rai ne da shi. Wani irin damuwa ya ji tana taso masa, ransa ya gama ɓaci. Tunani ya masa yawa, ya zai da ransa ne. Yana jin kansa a matsayin wani wanda ya gaza. A rayuwa ya tsani ya gaza. Gazawa ai targon maza ce, shi ko ai jajirtacce ne. Wasu irin maganganu ne suka ci gaba da kuwa a kunnuwan Almustapha Ilyas Tallaberi. An ɗamara amuran Mustapha, an ɗamara amrina da Ruqayyatu. Daga nan ya ji ɗif komai ya tsaya cak, a hankali ya ce, "Ina kike, ina kike?" Alhamdulillah, a nan wannan shafi ya zo ƙarshe. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 13. Ina mai baku haƙuri bisa ga jinkirin zuwan labari a jiya bayan kuma na yi muku alƙawarin zuwansa. Hakan ya faru sakamakon wani biki da na je wanda ban sa shi a lissafi ba. Sham na shi na manta sai ajiyan na tuna, wanda hakan ya saka labari bai samu zuwa ajiyan ba. Amma dai na baku haƙuri a ɓangaren community, kuma ina ƙara baku haƙuri a nan ma. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.